بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن صحابته الكرام وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن مولانا أبي العباس القطب المكتوم والختم البرزخ المعلوم سيدي أحمد التجاني، وعن خليفته ووارث سره مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم إنياس الكولخي رضي الله عنه، وعن سائر خلفائه أجمعين. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda cikin falalansa da rahamarsa ya miƙar da rayuwarmu, ya ja numfashinmu, ya ja kwanakinmu, har gashi Allah ya kawo mu ya sake maimaita mana watan wannan munasaba na watan haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan shekara da nake ganin na hijira 1446, wanda yake yayi daidai da wata na ko shekara ta miladiya 2024, 2024. To muna gode wa Allah madaukakin sarki bisa wannan ni'ima tasa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A madadin watan maulanmu al-Khalifa Sheikh Ali Ahmad Abul Fati da kuma mutanen da suke ƙarƙashinsa gaba ɗaya, muna yi wa al'umma na musulman duniya duka gaba ɗaya, muna taya su farin ciki da zagayowan wannan wata mai albarka, wannan wata mai falala, watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Awwal. Bisa wannan munasaba ana ce akwai shayar wanda nake gani kaman Ahmad Shauqi ne ke cewa: wulidal huda falka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa diya'u. Cewa a wannan wata mai albarka mai tarin falala aka haifi manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ya ambace shi da alhuda, shiriyan ma gaba ɗaya shine sirri na shiriya, wanda ya shiryar da mutane ko halittu ma gaba ɗaya, tunda an aiko shi ne ma zuwa ga mutane da aljanu da dabbobi, kaga halittu kenan duka an aiko su, an aiko shi zuwa gare su ya zama rahama gare su, rahama gare mu gaba ɗaya, kuma ya fitar da mutane daga cikin hali da suke ciki na duhu na jahiliya. Shi yasa wannan mai baiti yake cewa wulidal huda, maimakon watan in ka ce alhadi mai shiryarwa, kamar yadda Allah yake cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai mai shiryarwa ne zuwa tafarki madaidaici. To anan shi sai ya dunkule wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shiriya. Da aka haife shi, dukkan alkaun gaba ɗaya halitta sai ta zama diya'un, haske. Famu zamani, zamani idan ka kaddara a ce zamani, ka ce mutum ne yana da sifofi irin na mutane, to lalle zai zama cewa watan yana murmushi. Baki na zamani, idan ka kaddara zamani mutum ne, to yana murmushi kuma yana yabo, yana godiya ga Allah bisa wannan baiwa. Maulanmu Shaykh al-Islam Sheikh Ibrahim Inyas al-Kaulakhi radiyallahu anhu yana faɗi a cikin ɗaya daga cikin ƙasidunsa, wanda duk mun san su tun tashin muke ta karantawa, majmu da yayi na ƙasa'id da ake karantawa, yana maraba da wannan watan, yana cewa: Ahlan bi shahril maulidi, shahr al-ula was-sudadi, shahr rabi'ul awwali, ko kuma yana cewa ahlan bi shahril maulidi zakkarana bi mahtadi. Watan ainihi dai yana abin da yake cikin wannan baitukan yana maraba da watan maulidi, yana cewa wata ne na ɗaukaka, wata ne na rabauta, watan Rabi'ul Awwal, kuma wata ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da menene wannan watan ya fifici sauran watanni? Saboda watan shine yake cewa shahrul ladhi ma saqat, shine watan nan na wannan bawa na Allah wanda bai taba aikata wani abu wanda yake mummuna ba. Shi a cikin akawun nasa na ayyuka, banda kyawawan ayyuka ba abin da ake rubutawa. To da wannan baitukan, duk da dai ban yi kotun ɗin baitukan yadda suke ba, amma dai wannan shine ma'anan. Kuma yake cewa har yanzu a wani waje yana maganan cewa watan wannan wata ne da yake tunatar muna, ba wai don mun manta ba, kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin zukatanmu. Watan wannan munasaba ta maulidi munasaba ce da watan muke sabis ga zukatanmu, muke jaddada silanmu, alaƙanmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata wata ne kamar yadda watan malamai da yawa suka yi magana akan falalansa, kuma an yi rubuce-rubuce da yawa akan abin da ya shafi martaba da baiwan da yake cikin wannan wata. Insha Allahu a zama na gaba ba mamaki za mu ɗaɗɗauko maganganu na kowane malami, wani me ya ce, wani me ya ce, wani me ya ce akan wannan wata na maulidi. To amma dai kaɗan ɗinsa cewa watan tun a da sun ba da kulawa da zancen abin da ya shafi maulidi. Saboda me yasa? Saboda yadda ake karanta sira da tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan abubuwan da ya shafe shi. Kula da abin da ya shafi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata yana daga cikin damuwa da janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Har maulan mu Shaykh al-Islam yana cewa bayan dalilai da ake kakkafawa akan muhimmancin maulidi, yana cewa shi yana istinbadi daga wannan ayan na faɗin Allah madaukakin sarki, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi bu'adak. To shi Allah madaukakin sarki a wannan aya yana bayanin cewa yana karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma yana kasanta masa, ma'ana yana gaya masa labaran annabawa da suka gabata saboda a ƙarfafa masa zuciya. So Shehu Ibrahim Inyass yake cewa to idan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah daman yayi shi ne wanda yake thabitul janan, zuciyarsa a ƙarfafe take, Allah ya ga ya ƙarfafa ta tuntuni, shi da kansa ya zama ana gaya masa tarihin wayannan manzanni saboda a ƙarfafe shi. Ashe mu muka fi buƙatan watan wayannan tarihi, musamman ma na abin da ya shafi a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan shi yasa ya zama lalle wannan yana daga cikin min aujabil wajibat, cewa mu zauna mu karanta watan ababen da suka shafi sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga ma irhasat, abubuwan da suka faru na ababen mamaki, bisharu da alamomi na haifuwar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har fitowansa zuwa duniya, da kuma irin rayuwa da ya yi tsakaninsa da 'yan uwansa tun yana yaro, irin halayensa da aka sani na gaskiya, na jaranta, na karamci, kyauta da gaskiya da amana, wanda akan haka ya tafi har zuwa tashinsa, da kuma irin yadda ya zauna da maƙotansa bayan watan ya zama shugaba na al'umma gaba ɗaya, Maƙotan ma iri-iri, akwai wanda suke maƙota musulmai, akwai wanda suke kuma maƙota 'yan uwa, akwai kuma maƙota wanda ma ba musulmai ba, suna nan iri-iri, har da wanda ma ba addini ɗaya ba, kamar Yahudu da Nasara, da irin ma'amalar da ta gudana tsakaninsu. Duka dai saboda shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine watan allo abin koyi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana ko uswatun hasana. Watan shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin koyi. Duka dai a karanta wa'annan abubuwa saboda a yi koyi da irin kyawawan halayensa. Wannan abin da ya shafi karantawa saboda koyi kenan. Sannan kuma abu na biyu bayan haka, wannan wata ne na godiya, na shukurun ni'ima. Ubangiji subhanahu wataala yana so idan yayi wa bawansa watan baiwa, to bawan nan yayi masa godiya. Allah yana cewa la in shakartum la azidannakum. Lalle idan kuka gode to Allah zai dada muku. Muku muna ganin ba wata baiwa ko wani ni'ima da Allah ya yi mana gaba ɗaya kaman samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan jagora farin jakada. Ba wata baiwa da Allah ya mana da ya wuce wannan, wanda al'umma gaba ɗaya da ana tafi ne a karkace, a cikin duhu, a cikin bata, amma zuwansa gaba ɗaya ya saita duniyar gaba ɗaya, ya ajiye ta akan tafarki wanda yake madaidaici. To muna ganin wannan ita ce ni'ima babba, watan bayan ni'ima ta samuwa wanda duk kullum muke gode wa Allah, mu ce alhamdulillahi bisa ainihin ni'ima ta ijad, samar da mu. To kuma dole ne mu sake gode wa Allah bisa kuma wannan ni'ima na shirya, wanda kuma Allah subhanahu wataala ya zaɓi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine watan jagora kuma mai kira zuwa wannan shirya. Shi ya sa muke wannan godiya. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Mu muna ganin wannan ni'ima ta fi ƙarfin mu riƙe ta kawai a zuciyarmu, ko mu riƙe ta iya karan kanmu. Dole ne mu fito mu sanar da duniya da irin wannan baiwa da Allah ya muna, kuma mu yi fahaddis, mu yi zance, mu faɗi wannan ni'ima, mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Allah yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. A rahaman Allah da kuma falalan Allah, bisa saɓanin masu tafsiri, wayansu su ce rahama ita ce rahama alƙur'ani, falala musulunci, wayansu su ce a rahama ita ce musuluncin, falalan ƙur'anin, ko kuma ma wayansu su ce rahaman wani abu ne rahama dai, wayansu su ce falalan wani abu ne daban. To duk muna ganin dai gaba ɗaya in ka manzala sallallahu alaihi wasallam, in ka cushe rahaman da falalan duka, ba rahaman da ta kai shi, saboda Allah ya ambace shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka kuma Allah ya ambace shi da falala a wajaje daban-daban. Abu ne da Allah ya muna falala da shi. To saboda haka an ce mu yi farin ciki. To farin cikin nan mu a wajenmu, yin farin ciki watan yana da hanyoyi daban-daban. Babban nuna farin ciki shine mu yi godiya ga Allah, kuma mu fito kwanmu da kwatanmu, mu faɗi wannan falalan, mu faɗi wannan rahaman, mu faɗi abubuwan da wannan rahamar ta ƙunsa, wannan falalar ta ƙunsa, mu ta magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin duka wannan yana cikin wannan farin ciki. Wanda ya ga shi zai yi farin ciki ta hanyar ya je ya ta nafilfilu, bismillah. Wanda ya ce shi farin cikinsa zai yi ta hanyar sadaka, ya ta ciyar da mutane abinci, shi ma yana da kyau. Wanda kuma ya ce shi zai farin ciki ta zama ya dinga koya mutane zantukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisansa, yana da kyau. Mu namu yin maulidin ya tara dukkan wayannan sigogin a ciki. A ciki akwai koyarwa, ma'ana karanta sirorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan karanta kasidu na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda an yi su tun a zamaninsa a gabansa, kuma ya ba da kyauta ma bisa ainihin wayanda suka yabe shi, saboda abin da suka faɗa gaskiya ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafe su akai. Inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi, aka ce maslulu, sai aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara ya ce muhannadun min suyufillahi maslulu. Wannan baitin ya zo da sigogi daban-daban. Wata riwaya ce inna rasula la nurun yustada'u bihi. To saboda haka ya zo da sigogi daban-daban. Almuhim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yabe shi a zamaninsa, kuma ya yaba wa wanda suka yabe shi, har ma wayanda suka yi masa laifi yabon ya zama dalilin yi musu afuwa. Kuma hadda ma ya ba su, ya ba kaman Ka'ab bin Zuhair ya yi masa kyauta na wannan alburda, mayafinsa ya yafa masa, wanda ya zama shine dalili a watan kaman wata wasiƙa, kaman wani tambari ne da ya bashi na cewa amma saboda haka maulidi ya ƙunshi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙunshi karatun alkur'ani, ya ƙunshi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙunshi faɗakarwa, tunatarwa, ciyarwa, sada zumunci, shigar da farin ciki a zukatan bayi, abubuwa da yawa. Shi maulidi bai taƙaita ga kawai abu ɗaya ba, mazahir nasa suna da yawa. Wayansu ƙasashen ma watan fita suke yi gaba ɗayansu, wasu kwansu da kwarkwatansu, su yi su dinga su yi yawo, su watan su yi jerin gwano saboda nuna farin ciki, su sanar da duniya cewa wannan wata ne na haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka maulidi abubuwan da suke cikin sa na alkhairai suna da yawa sosai. Akwai daga cikin malamai, watan ina ganin cikin tabi'ai kamar su Al-Hasan al-Basri da makamantansu. Zan baka sai ka rubuta a comment a ƙasa, watan wanda yake cewa watan duk mutumin da ya halarci wajen maulidi ko kuma ya yi musharaka ga cikin maulidi, watan kamar ya yi sadaka ne da abin da ya kai dutsen Uhud ma'ana girma, kamar a ce ya yi sadaka ne da abin da ya kai nauyin wannan, saboda alkhairin da yake cikinsa. To ala ayi hal, wannan wata ne na farin ciki, wata ne na alkhairi. Maulanmu Sheikh Abdul Fatih radiyallahu anhu yana cewa wannan wata ne na farin ciki. Idan watan maulidi ya zo, to mutum ko da baya da farin ciki, to ana so ya watan ya aro farin cikin, ya kallafa wa kansa farin ciki, saboda ya samu ladan da ake samu na wanda ya farin ciki da maulidi. Shi maulidi abin da ake nufi farin ciki da haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun sani kuma a tarihi abubuwan da ya faru da mutanen da kamar su Abu Lahab, kissa nan da ake ta faɗa na zancen takhfifi da ake masa, sauƙaƙa masa azaba da ake yi saboda kawai murna da ya da haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa ya murna da shi ne a zaman kawai dan uwansa an haifi, an masa haifuwa, dan uwansa wanda ya rasu iyalinsa ta haifu, an samu ɗa. Wannan farin cikin yayi. To amma kuma sai Allah ya lura da wannan farin cikin da ya akan wannan aka yi masa wannan sakayya na cewa dukkan ranar Litinin ana khaffafa masa azabar da yake fama da ita. To ina ga mutumin da yake musulmi ne kuma ya yi imani da manzo Allah, ya san darajarsa, to yaya kake gani idan shi kuma ya yi farin ciki? Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu alkhairai da falala da karamci da dukkan wani alkhairi da ake samu a cikin wannan wata, ya sanya mu kuma daga cikin masu rabauta, kuma duk wani kyauta da baiwa da yake wa mutane da suka yi farin ciki da watan maulidi da kuma mutanen da wata masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu shi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sa a yi dukkan taruka na maulidi tun daga taro da za a fara, za a yi shi a nan Madina, Har zuwa sauran maulidi da za a yi, da za a ta ci gaba ana ta yi har zuwa sauran watanni, ya sa a yi su lafiya, a kammala su lafiya cikin alkhairi, ya kawo mana sauƙi da yayewa na halin kunci da ake ciki a ƙasar nan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي.